عباد الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أذكركم بعدالة الآخرة، يوم أن يختم على أفواهكم وتنطق جوارحكم. قال الحق سبحانه: حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وفي الدنيا يقول جل وعلا: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية، إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, bayan yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ya raya mu ya ba mu ikon taruwa a cikin ɗaki daga cikin ɗakunansa a wannan rana mai girma. Huɗubar mu ta yau, kamar yadda ya gabata, ci gaban huɗubar da muka faro ne a makon da ya gabata, wadda wannan huɗuba muna yi mata take da "La tazlimanna iza ma kunta muqtadira", cewa ya kai mutum musulmi mai hankali, ga wani kira mai muhimmanci da tsada, kar ka sake ko kusa dan Allah ya baka dama ko iko ka zalunci bayin Ubangiji, domin ƙarshen al'amari shi zalunci ga wanda ya yi sai kan zo masa da nadama. Za ka kwanta ka yi bacci a lokacin da ka yi zalunci, amma kuma wadda aka zalunta yana farke, yana kai kuka zuwa ga Allah, yana mai neman Allah ya bi masa haƙƙinsa a wuyanka. Kuma ka sani, idanuwan Allah ba sa bacci. Bayan bayanai da suka gabatu a wancan mako dangane da wannan maudu'i mai tsada, a cikin bayanai ne muka ji wasiya ta masoyi manzo sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake wa al'umma wasiya baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku bayin Allah, lallai yana daga cikin wasiyar da zan maku shine ku yi ƙoƙari iya iyawarku ya zama radda za ka bar wannan duniya ka batta ne ba tare da ka tafi da haƙƙin wani a wuyanka ba, komi ƙanƙantarsa kuma komi yawansa. Domin wannan duniya da kake ji da gani ba abar tabbata ba ce, ba abar ɗorewa ba ce. Duniya da wani zai dawwama a cikinta, to da fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana wanze bai mutu ba. Amma dalili na farko wanda zai gamsar da kai duniya ba gidan zama ba ne, shine rashin ganin manzo sallallahu alaihi wasallam. To yadda duniyan nan take gida ne wadda ba gidan zama ba, kuma lallai akwai tafiya ta dindindin. Sai annabi ya ce, to ya zama radda za ka bar duniya, ka bar duniya ne babu haƙƙin kowa a wuyanka. Domin wannan kwanciya da za ka yi a kabarinka, wallahi wannan haƙƙin da ka rena sai ya hana ka kwanciya kyakkyawar kwanciya, lafiyayyar kwanciya. Wannan haƙƙin da kake ganin ba komai ba ne, sai ya gadar maka da mafi munin asara, ita ce wadda za a haramta maka aljanna ranar alkiyama.
Dubi da irin hatsarin zalunci da kuma mummunar makomarsa ga mai yinsa, shi yasa Annabi wannan wasiya, ya ce duk yadda za a yi ya zama ranar ka ta ƙarshe ya zama rana ce wadda za ka bar duniya babu haƙƙin kowa a wuyanka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin huɗuba, ya ce duk wanda ya zama akwai wani haƙƙi na ɗan uwansa a wuyansa, ko dai ya zama haƙƙi na mutunci, ka taɓa mutuncin wani, ka yi masa ƙage, ka yi masa sharri, ka yi masa yarfe, ka keta alfarmarsa, shine min irdihi, ko na mutuncinsa. Sai ya ce aushe, ko kuma na dukiya, ko na wata yarjejeniya, ko dai wani abu na kaya na haƙƙinsa ya zama yana gare ka. To Annabi ya ce ine muku wasici da umarni, ku yi gaggawa ku warware wannan matsala a tsakaninku tun anan. Wadda ka ci mutuncinsa, ka keta alfarmarsa, ka wuce iyaka a cikin haƙƙinsa, yi maza ka neme shi, ka bi ƙa'idoji da shari'a suka gindaya don ya zama an warware cikakkiyar warwarewa. Idan haƙƙi ne ka ɗauka, mai da masa, ya sani ko bai sani ba. In wadda za ka nemi ya yafe maka ne, je kai ya yafe maka. Annabi ya ce ku yi gaggawar yin wannan qabla an yakuna, qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Ya ce tun kafin dare yayi. Wani dare ne zai yi? Ya ce tun kafin a wayi gari kai da shi kun zo ranar da ba maganar kuɗi bare kayan kuɗi. Kun bar duniya duka, kun zo kun tsinci kanku a wani farfajiyar da babu kuɗi ba kayan kuɗi. Abinda kawai za a duba, in ji Annabi, ya ce za a duba a ga kai da kai zalunci, in ka zo da ayyuka na alkhairi, sai a ɗiba gwargwadon wannan girman zaluncin, sai a ba wadda ka zalunta. Jama'a, babu asara mafi muni da bawa zai yi irin ka zo ranar alkiyama kana kallon mahaifinka, kana kallon mahaifiyarka, kana kallon 'ya'yanka da matanka suna cikin buƙatuwar lada da ayyuka na alkhairi don sikelin su ya nauyaya su samu su ta aljanna, amma sai ka gudu ka hana su, wadda sun fi ka kusanci, sun fi kowa alaƙa da kai, su suka fi kowa cancanta su ƙari da wani abu na aikin alkhairinka. Su ne masu haƙƙin da in lada ne naka ɗauka a basu, kuma a lokacin da suke da matuƙar buƙatuwar wannan lada naka, amma ka hana, ka kauce masu, ba ma ka so ku haɗu don kar a ɗauka a basu. Amma kana ji kana kallo, wanda ba ku da alaƙa ta jini, ba ku da alaƙa ta kusa balle ta nesa, a ɗauki wannan lada da kai wa iyayenka rowarsu, a ɗauka a ba wannan. Dalili, saboda ka ci mutuncinsa, ka tafi da haƙƙinsa, ka wuce iyaka a haƙƙin da Allah ya masa. Jama'a, wace asara tafi haka? Ƙaddara ruwa ne a hannunka, mahaifinka yana gargarar mutuwa saboda kishi, gashi ka hana shi wannan ruwa ya sha ya rayu, amma kana ji kana kallo za a ƙwace ruwan a hannunka, kai baka sha ba, iyayenka ba su sha ba, a ba wani a can, saboda wani abu da kai masa a gidan duniya ka ƙi yadda ku warware. Shi yasa Imamun Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar, da ya fahimci irin tsarin, ya ce tun da abin haka ne, da ya ci mutuncin wani, da ya keta alfarmar wani, da ya taɓa daraja da kima da haƙƙin wani, a zo lahira a ɗibi ayyukansa na alkhairi a ba wannan mutumin, ya ce gware ya gibar iyayensa, don in an zo alƙiyama Allah ya ɗibi ladansa ya ba iyayensa, bai asara ba. Me yake nufi? Asara shine a hana iyayenka, a hana kowa naka, a ba wani can a gefe. Wannan ita ce cikakkiyar asara. Yasa Annabi ya tara sahabbansa wata rana, ya ce da su: Shin ko kun san wane ne matsiyaci a cikin al'ummata? Wane ne muflis? Suka ce, ya manzan Allah, matsiyaci a cikin al'ummarka shine wadda bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba. Wannan shine matsiyaci a cikin al'ummarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba shine matsiyaci ba. Ya ce matsiyaci a cikin al'ummata, marashi arziki a cikin al'ummata, shine wadda za a tashi ƙiyama ya zo dandalin alƙiyama da sallah da ladanta a cike, ya yi azumi karɓaɓɓe da ladansa, ya yi sadaka an karɓa an ba da ladan, ya yi kaza, zai zo da ayyuka na alkhairi da ladansu wadda ake tafiya aljanna da su. Amma kuma sai matsala ta biyo baya. Wace matsala ce? Annabi ya ce kash, a gidan duniya ya zagi wane ba da haƙƙinsa ba, sai a ɗibo ayyukan alkhairinsa a ba wane. Ya yi da barbaru, ya yaudari wane, ya ci dukiyarsa, sai a ɗibi ladansa a ba wanda aka ci dukiya. Ya sa an masa aiki, ya ƙi ba masu aiki haƙƙinsu yadda ya dace, sai a ɗibo gwargwadon haƙƙinsu na ladansa sai a ba su. Ya sa wane ya zubar da hawaye, ya zalunci wane, ya ci mutuncin wane, ya kassara wane, ya karya wane, ya sabbaba ma wane baƙin cikin da ya hana shi bacci a dare, bai ji ba bai gani ba, ya tura wane cikin matsala wanda wannan matsalar ta hana shi sukuni, ta sabbaba masa rama, ta sa shi cikin damuwa, har ciwon baƙin ciki da damuwa ya so ya kama shi saboda wane. Yana dariya yana murna. Allah sai ya ɗibo ayyukan alkhairansa sai a ba wancan. Ana nan ana nan, mutanen da ya take ya zalunta ya keta alfarmarsu, kafin a gama biyansu haƙƙinsu a wuyansa, ladansa ya ƙare. Annabi ya ce to sai a koma a fara ɗibo manya-manyan laifuffukan da suka aikata, gwargwadon zaluncin da ya masu, ana ɗorawa a kansa. Kaga ya zo da ayyukan ladar alkhairi, yanzu kuma an juya da aikin zunubi da saɓon Allah. Ƙarshe zunubin ya nauyaya, sai a yi wuta da shi. Annabi ya ce irin wannan shine matsiyaci a cikin al'umma. Ya zama sallar da kake wasu kake mawa, dan a ƙarshe su za su karɓe ladan. Azumin da kake yi wasu kake yi mawa, don su za su karɓe ladan a ƙarshe, saboda bakinka da ɗan karen son zuciya da zalunci. Annabi ya ce wannan shine muflis. To annabi ya ce lallai a wannan hadisi ka kiyayi taɓa mutunci, ka kiyayi taɓa haƙƙi, ka kiyayi taɓa kayan da ba naka ba, dan ranar alkiyama wannan zai zama nadama da hasara ga mai ranar da babu kuɗi babu kayan kuɗi. Ya ku ƴan uwa, mu yi wa juna uzuri cikin abin da shari'a ta yadda a yi uzuri, mu yi wa juna fatan alkhairi, sannan kuma ya zama muna da farar zuciya akan kowa. Sannan yadda muke wa kanmu fatan alkhairi mu yi wa kowa, yadda muke guje wa kanmu sharri mu guje wa kowa. Ya zama zuciyarmu faraƙal ce, babu zalunci da son zuciya, ko da na zagi da bakar magana ne, bare ne yarfa da kage. Ni ko bari ne haka ran wane zai ɓaci. A'a, kar ka yi haka, wannan ɓacin ran Allah ba zai bari ba. Domin bakanta ran musulmi mumini yana daga cikin laifukan da shari'a ta hana. Wace riba za ka samu? An ɗauki zunubi an baka, ko an ɗibi ladansa an kai maka. Ƙila bai fahimce ka ba ne, ƙila tunaninsa daban naka daban. Ba yadda za a yadda Allah ya halicce mu a bisa bambanci na tsarin gini da launin fata, haka tunaninmu da hankalinmu ya sha bambam. Ya zama akwai adalci a cikin mu'amalanta da zamantakewa. Shi yasa annabi a cikin hadisi ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci daga dukkan dangogin zalunci.
Duk wani abu da ka iya zama zalunci, Allah ya ce na haramta shi wa kaina. Don haka na sanya zalunci a tsakanin ku ya zamto haramtaccen abu. Kar ku sake ku yi zalunci, domin in ka ji Allah ya ja kunne, Annabi ya tsawatar, ka je ma Allah da wannan al'amarin, malam, taka aiki ya kare, kashinka ya bushe. Dan wallahi in Allah ya kama ka, babu mai kwatar ka. Kuma akwai sadda za ka biya bashin wannan abu da ka aikata, wadda a nan gidan duniya kana ganin kamar ka ci banza, kamar banza ce ta faɗi, ba abin da zai faru. Allah ya ara ma lokaci ka zalunci wane, ka danna haƙƙin wane, ka ci mutuncin wane, ka ce bari in ɗaga wane, bari in sauke wane, bari in musguna ma wane, bari nema wane abu. Allah ya ce kar ka ɗauka Allah baya ganin ka, kar ka ɗauka Allah ya yarda da abin da kake ne, kar ka ɗauka ka fi ƙarfin Allah ne. Allah yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkasu fihi al-absar. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan, and never think that Allah is unaware about what ya'maluna zalimun aw ya'malu zalimun. And never think that Allah subhanahu wa ta'ala, the Almighty, is not aware on what the wrongdoers, cheaters, oppressors, az-zalimun, they do. Allah said, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkasu fihi al-absar. He only delays, he only defer, he only delays them for a day when the eyes stare in horror. Allah ya ce kar ka taɓa tunanin azzalimai da suke zalunci ba kuma wani abu da yake damunsu. Ya ce ba wai Allah bai san abin da suke ba ne. E, kaka taɓa tunanin haka. Ce malam, ga wane, ka ga abin da yake, wane, ka ga abin da yake. Allah ya ce kar kai tunanin cewa Allah bai san da su ba kuma bai san ɓarnar da suke ba. Allah ya ce inna ma yu'akhiruhum, he only delays them. Allah yana jinkirta musu ne ga ranar da idanuwa za su furfuto a cikin razani da firgici, ranar da nadama ba ta da amfani. Yawma idhin yatazakkaru al-insan fa anna lahu zikra. Ranar da mutum zai fara tunanin ina ma da ban yi ba, ina ma ina. Allah ya ce ai wannan tunanin ba zai amfane shi ba, domin an wuce wajen. Ya riga ya jefa kanshi cikin bala'i a lokacin da ake wa'azi, ake nasiha, shi kuma ya sakin ma zuciyarsa linzami, ita ke controlling rayuwarsa. Shi yasa Bahaushe ya wata Hausa ya ce son zuciya ɓacin zuciya. Wannan haka Hausa take. Duk wanda ya biye wa abin da zuciyarsa take so a kowane irin abu na rayuwa, in dai ba bin Allah ba ne, to wannan abin sai ya zo maka da ɓacin zuciya, ko nan kusa ko nan gaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gargaɗe mu game da zalunci. Kar mu sake mu ga Allah ya ara mana lokaci. A cikin Alƙur'ani Allah sai ya buga mana misali ga azzalumai waɗanda suke zalunci, suka shahara da zalunci, manya da ƙanana, har mutane suke ganin kamar sun fi ƙarfin hukunci. Allah da kansa ya ce fatilka buyutuhum khawiya. Here are their houses. Here are their what? Houses khawiya, empty. Bima zalamu, on account of their wrongdoing or on account of their cheats, on account of their oppressing. Sai ya ce inna fi zalika la ayatan liqaumi ya'lamun. Indeed, in that is a sign for people who know, for people who are using their sense of reasoning to understand things. A jiya tarihi ya ba mu labarin wasu azzalumai Wadda zaluncin ya kai duniya tana tsoron su, where are they today? Yau suna ina? Wallahi sun zama tarihi. A kuma kowane irin section na rayuwa in ka duba akwai wannan. Idan 'yan kasuwa ne, in na barka da wannan, ka je yau ka buga lissafi, ka yi googling, ka yi searching, za ka ga tarihin manya-manyan 'yan kasuwa wadda manya-manyan ƙasashe da jihohi ba za a sai da ko kwano ɗaya ba ne sai da abin da suka yanke a matsayin farashi. Su karya kaya in sun ga dama, su ɗaga darajar kaya in sun ga dama, su siye kayan su aje in sun ga dama, su saki. Allah ya ce fatilka buyutuhum. Yau ka je ka duba ga gidajensu nan empty, khawiya, haka Allah ya faɗi, desolated, ba kowa a ciki, babu su, sun tafi, waɗansu ne suka maye wajajen. Yau idan tuƙi kake na mota babba ko ƙarama ko kaza, ya zama Allah ya ara ma lokaci, ka hana kowa sakat a kamfanin, an yi waɗanda suka gabace ka. Yau ka je ka duba ka ga ma'aikatar, ka duba ka ga ofishin, ka duba ka ga rayuwarsu ta jiya da yau. Wallahi yau kaman babu su, ko suna raye kaman sun mutu. Haka zalika idan ilimi ne Allah ya baka, ya zama wannan ilimin baka bi da shi yadda Allah yake so, baka dinga zalunci. Jama'a, a yi haƙuri, inna rabbaka labil mirsad. Ƙarshen za ka gani wallahi sai sun zama gasa a raye amma kamar matattu. Babu zaluncin da yake ɗorewa, kuma waɗanda suka yi zaluncin wallahi ƙarshen su baya kyau, ƙarami ne kai ko babba. Shi yasa ka kiyaye zalunci. Idan mai gida ne a tsakanin iyalansa da 'ya'yansa, waɗanda ya zalunta ya danne ya shiga haƙƙinsu, wallahi ƙarshen al'amari za ka ga su ne suke zama agaji da tallafi masu jin kansa. Waɗanda aka ɗauko haƙƙin wasu aka ba su, matar da aka danna haƙƙinta ko aka ɗauko haƙƙin wani aka ba ta, ƙarshe sai kaga ta zama abin buga misali a tsakanin al'umma. Ga gidajenmu nan cike da ayoyi. A jiya da shekaran jiya a gida ba ita kaɗai ce matar aure ba, amma sai abin da ta tsara, sai abin da ta faɗi, sai abin da 'ya'yanta suke so. Waɗannan suka zama a raɗe kamar ba na gidan ba. Yau da gobe sai ga Allah ya aje aya. Wa'inda suke a raɗe ɗin su ne wadda Allah ya karɓi aikinsu, ya ɗaga darajarsu, suka zama inuwa da rumfa ga wanda jiya da shekaran jiya ake fifitawa har aka zalunce su a kansu. Haka zalika hata a cikin almajirai, ɗalibai ke gare ka, ka ƙi wane ka ɗaga wane, Allah ya ce ka duba ƙarshen abu. Shi yasa sau da yawa zaka ji a cikin Alƙur'ani Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi yawo a bayan ƙasa, sai ya ce fanzuru, ku duba ku ga yaya ƙarshen azzalumi yake karewa. Wallahi azzalumi baya ƙarshe mai kyau, ko ya abin yake, duk yadda aka ara masa lokaci. Inna ma nu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu ne ga wannan ranar. Ku je ku duba, ku tambayi tarihi. Yasa yi ƙoƙari ka ba kowa haƙƙinsa, ka tsare shiga haƙƙin da ba naka ba, dan za ka iya samun matsala ta har abada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai yayi mana bayani har yake cewa Allah Maɗaukakin sarki la yumli lizalim, yakan jinkirta wa azzalimi ya ta zaluncinsa, ya gagaru kowa, ya fi ƙarfin kowa. Ana ta wane ya gallabe mu, wai ya za ku yi da shi ne, ba mai iya fitowa ya tunkare shi. Allah ya ce yana jinkirta masa ne hatta iza akhazahum, har sai sun zo limit point inda idan Allah ya damƙe su kuma wallahi ba su isa su kuɓuce wa damƙar Ubangiji ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani abu da zai ƙara farkar da kai daga baccin da kake, ya kai azzalimi. Ya ce ittaqi da'awatal mazlum, be afraid of the supplication of the oppressed. Sai ya ce fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab, for there is no veil between it and Allah, that is, it is answerable. Ka kiyaye addu'ar wadda aka zalunta.
Domin duk wanda aka zalunce shi daidai da ƙwayar zarra, in ya ɗaga hannu ya addu'a ya gaya ma Allah, Annabi ya ce wannan addu'ar babu wani shamaki ko katanga, direct take tafiya zuwa ga Allah kuma an karɓe ta. Allah da kansa yake rantsuwa, ya ce ina rantsuwa da izzata da jalalata, wallahi wannan addu'ar ta wanda aka zalunta sai Allah ya karɓa kuma ya taimaki wadda aka zalunta akan azzalimi, ko da ko zuwa wani lokaci ne, ko da ba yanzu ba, ko da ba gobe ba. Allah ai ba zai rantsuwa akan ƙarya ba, bai taɓa ba, ba kuma zai yi ba. Shi yasa ko yaya ka zalunci mutum har yayi addu'a, ka jira dawowarta, za ta zo maka a yanayin da baka yi tsammani ba ne. Yanayin da ka fi buƙatar agaji sai Allah ya cire ma tallafi saboda zaluncin da kai wa wani. A baka abin hawa, a aminta da kai, a siya ma mota, a siya ma mashin, a'a a sa ka a shago, a'a a buɗe ma abu kaza, an aminta da kai saboda ka ce Allah, sai ka zo ka zalunci wanda ya ɗora ka akan hanyar samun arziki, saboda ya ganka matsayin mutumin kirki, ya duba ya ga kamalarka. Annabi ya ce albishirinka, Allah ba zai ƙyale ba. Wannan abin da kake kallo kamar wayau ne, wallahi ba wayau ba ne. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi riwayar Abu Huraira, Annabi ya ce Allah da kansa ya ce mutane uku, salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Ya ce Allah ya ce akwai mutane uku da kansa Allah zai yi rikici da su ranar alkiyama. Jama'a, da aljani ma Bahaushe ya ce faɗa da aljani ba riba. Bahaushe da kansa ya da faɗa da aljani ne ba riba, to ina ga mala'ika? Annabawa ma an faɗa da su ba yi nasara ba, ina ga Ubangijin duniya baki ɗaya? To Allah da kansa ya ce akwai mutane guda uku ni zan faɗa da su ranar alkiyama. Sai ya ce daga ciki akwai rajulun a ɗabi sun magadara, mutum ne ya zo saboda Allah aka bashi, saboda kamalarsa da raɓarsa da addini sai aka bashi amana ta dukiya ko ta magana ko ta mutunci. Ana kyautata masa zato saboda Allah, sai ya yi ha'inci ya yaudara. To Allah ya ce ba saboda ni aka bashi ba kuma ya ci amana, to ni da shi ranar alkiyama, in ji Allah, za mu yi rikici. Ta ya mutum zai tsira? Ka zo girma girma sai dan Allah a taimaka mu, dan Allah a bani, dan Allah kaza, a duba a ga wannan
Allah da kabdi sai a ba kuma ka biyo da yaudara. A ka je neman aure ka ce don Allah a bani auren ɗan nan, aka duba girman Allah aka amince aka baka ɗiyar ka aura, sai kuma ka zo ka ci amanar wannan alkawari da ka ɗauka. Allah ya ce za ku yi rikici da shi ranar alkiyama. Kaga yaro anguwa kila a wajen malami yana karatu na allo ko a gidansu, ka ce da Allah a taimaka min a bani yaron nan zan sa shi a shagona, da Allah a bani yaron nan zai mun kaza, a ɗauka a baka, sai kuma ka ci amana. Annabi ya ce Allah ya ce sai kun yi rikici da wannan ranar alkiyama. Shi yasa duk abin da ka karɓa ko aka baka ko aka jingina maka saboda Allah, ka tsare shi kar ha'inci da yaudara ya shigo. Dan in zalunci ya shigo, to fa za ku yi rikici da Allah ranar alkiyama. Kuma kai ka san wanda ya rikici da Allah ba zai sha ba. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Don haka ya ku ƴan uwa, yana da kyau mu gane. Sai ya ce na biyu, mutumin da ya sai da ɗa. Kun san ba a sai ɗa sai bawa. Mutumin da ya sai da ɗa sannan kuma ya ci kuɗin wannan ɗan. Na ukunsu, rajulun ista'jar ajira, mutum ne ya zo ya ɗauko ɗan ƙwadugo, wane zo kai min aiki, daga nan zuwa can zan biya ka kaza, wane kai mun kaza zuwa kaza zan biya ka kaza. A class lesson ne, malam zo zaka dinga ma yara nan lesson, duk wata zan biya ka kaza.
Boko, a'a, islamiyya ce ka sa yaronka, a'a, boko ne ka sa yaronka, a duk aiki ne. Ga yarjejeniya, zan biya school fees kaza, zan biya kuɗin makaranta kaza, zan biya kaza kaza. An gama yi ma yaronka karatu, wata ɗaya ya cika tsaf, sai ka ƙi biyan su haƙƙinsu. Ba magana mai daɗi, ƙarshe ka kutuntuma musu a shari'a a gaban ɗalibansu, gaban 'ya'yanka. Annabi ya ce Allah ya ce zai yi rikici da wannan mutumin ranar alkiyama. Da Allah wani zo ka ɗan kaɗa min dabbobin nan, in sun gama kiwo ka dawo min da su, zan ba kaza. Ya gama, wani ga kwangilar gini, ga kwangilar rafta, a adala gyara mashin ɗin nan, zan biya kaza. Daga ya gyara moto, to bari in je testing. Daga ka tafi sai ka kira a waya, da Allah yanzu kuma na ɗan samu emergency, amma ina dawowa. Shi kenan, ba zai ƙara ganin ka ba. Annabi ya ce duk wanda ya sa wani ya yi masa aiki, ya yi masa aikin, sai ya ƙi ba shi haƙƙinsa. Annabi ya ce Allah ya ce ranar alkiyama za su rikici da Allah a gabansa ranar alkiyama. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Yana daga cikin abin da ake so, duk wanda ya maka aiki, to annabi ya ce ka biya shi haƙƙinsa tun gabanin guminsa ya bushe. Wannan shine abin da musulunci yake so, wannan shine abin da shari'a ta karanta. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Allah ka nisanta mu, ka tsare mu daga cin amana. Allah ka nisanta mu daga zalunci. Jama'a, duk yadda Allah ya ara ma lokaci, duk yadda Allah ya baka dama, duk yadda yanayi ya gyaru gare ka, wallahi kar ka sake kai zalunci, don Allah yana kallon ka. Kuma wadda aka zalunta din zai yi maka addu'a, kuma Allah zai karɓa. Kuma zalunci kowane iri, jama'a, wallahi yana dawowa da nadama ne ga wanda ya aikata shi. Da wannan muka kawo ƙarshen huɗubar mu ta wannan mako, sai in Allah mai kowa da komai ya raya mu zuwa sati mai zuwa, insha Allah ta'ala, ma zo da sabuwar huɗuba kuma a bisa sabon maudu'i. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi na kuskure kuma, Ubangiji Allah ka gafarta mana. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙare su lafiya. Mamata daga cikinmu, Allah ka yi musu rahama. Mu da muka rage, Allah ka raya mu akan musulunci. Allah ka ɗauki rayuwar mu akan imani. Ubangiji Allah, muna tawassali da kyawun sunayen ka, yi rahama ga ɗan uwa abokin tafiya Malam Muhammad Abacha, ka sa yana aljanna. Ubangiji Allah ka nawwara kabarinsa da na ɗan uwa musulmai baki ɗaya. A jiya akwai ɗan uwa wanda shi ma iyalinsa sun rasu a nan layin Baffa Ali, muna addu'a Allah ya gafarta mata, ya mata rahama. Shi kuma da 'yan uwa ya ba su haƙurin rashi, ya sa aljanna ne makomarta, ya musanya mai da wadda tafi wannan alkhairi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.